Bismillahirrahmanirrahim. Sai da yi sati 3 mai kyau, ranar ina tsaka da wanke-wanken suka watsa min ruwan kayan miya a jikina. Zabura ne saboda yajin jikina na rawa, na kalle su. "Zaki san baki da hankali," in ji matar Faruk. Sannan suka kwashe da dariya. Wuce su ne na nufi ɗakin Umman Abdulsamad, na shiga ban ɗakin zan yi wanka, suka biyo ni. Ina tara ruwan na shiga cire kayana a ban ɗakin. Suka shigo min, barkono suka watsa min a cikin ruwan da jikina. Ihu nake tare da neman ruwa zan kwara. "Wato ke yar so, matar so, kuma surukar so, don haka ki ji da wannan aikin namu kafin shegen mijin ke da mun kuma fidda gazuwar da suka fara mutuwa." Suna gama faɗar haka suka fita suka bar ni. Garin na buɗe ruwan da zan yi wanka na sai tare da buga bayana a ban ɗakin, da ƙyar na rarrafa na fito. Na rasa inda zan sa kaina, gashi yajin har jikina ya shiga. Sake matsa cinyoyina na yi tare da fashewa da sabon kuka. Ina, "Yaya Amur, dan Allah ka zo mana, ka zo ka ɓoye ni." Na kuma fashewa da kuka, babu kowa. Haka na koma ɗakin, na buɗe ruwan na shiga durza soso na a jikina zan ji daɗi. Da ƙyar na yi wanka tare da ruwan sanyin da aka hana na amfani da shi. Na wanke jikina, da ƙyar yajin ya fita. Na dawo ɗaki na saka kayana, sannan na kwanta. Tsabar tsoron bala'i rufe ƙofar ne. Suka gama buga ƙofar na ƙi buɗewa. Wajen ƙarfe 2 na rana an ji ana buga ƙofar. Da yake na san ummin sa Abdulsamad ta kusan dawowa, da aka gaji da bugawa ne aka bari. Da sauri na buɗe ƙofar, ina buɗewa na hango shi zai fita. Da gudu na rungume shi ta baya ina kuka. Juyawa yayi tare da rungume ni, cusa kaina ne ina kuka tare da matse shi a jikina. Ɗago kaina yayi tare da haɗa bakin mu ya shiga neman harshe na yana tsotsa tare da ƙara rungumo ni. A hankali ya zara bakin shi daga nawa. "I missing you, uncle." A hankali yake sai yake kai hannun shi jikin riga na ya ji shatan bulala. Sauke ne tare da ɗaga rigar jikina. Cike da mamaki yake kallo na. Wayar shi ya ciro zai kira Ummu. Na riƙe ina buga kafa na a ƙasa ina kuka tare da girgiza mishi kaina. Kallon fuska na yayi, ya ga yadda yatsu ya kwanta. Ƙwace hannun shi ya kira Ummi sannan ya fita. Ina zaune Hajiya Soyayya ta fito tana faɗin, "To zo ki wuce ki raba mana kwanukan da za mu saka abinci." Su duk ba san ya shigo gidan ba sai da na fito ina raba kwanukan. Duk wanda ya zo sai ya buge kaina tare da dungure ni sannan ya wuce. Yar na yar karamar yarinyar amarya tana zuwa ta samu bayana ta zuba min dundu tare da cewa, "You are ugly." Sai akan idanuwan shi aiko mutanen gidan suka fashe da dariya, suka shiga maimaita kalmar tare da faɗar wasu kalaman ɓatanci. Duk ba san ya zo ba. Juyawa ya kuma yi can ya shigo abin shi ga an gama raba abincin ba a saka min ba. Aka kankaro kanzo aka watsa a tukunyar miyar aka tura min gabana. Kai tsaye sto ɗin abincin ya nufa, sai lokacin suka gan shi yana jan ƙofar sto ɗin ya buga mata kwaɗo. Sannan ya kalli matan gidan duk sun ruɗe. Murmushi sannan ya riƙo hannuna ya kai ni ƙofar gidanmu. Ya juya zai fita, na riƙe hannun shi. Faucewa ya shigo ɗaukar bulala ya samu yaran amarya ya shiga zane su. Hatta yaran ya Hinda ta kai duk yaran gidan da suka haɗa baki suna kira na ugly sai da ya farfasa masa jiki. Sannan ya wurgar da bulalar ya kuma riƙe ƙugun shi. Cikin harshen Turancin da suke zagi na maida masa da cewa daga yau kar na kuma ganin wata matar yaron gidan nan a kicin ɗin gidan nan. Kowa mijinta ya kawo mata abin da za ta dafa. Wani huci ya sauke sannan ya kalli yadda suke watanda da abinci ya ce, daga yau kar na kuma ganin ƙofar kowace mace idan ba gaisuwa ta zo yi ba. Idan kuwa na kawo mace a nan gidan, cikin jan wuyanci ya shafa wuyar shi, tabbas zan mata dukar da ko mijinta sai yayi da gaske zai gane ta. Zan ba ku mamaki. Daga haka ya kalli matan gidan ya ce, ku shawarta da junanku domin daga yau abinci ba za a kuma almubazaranci da dukiyata ba. Daga haka ya juya ya bar gidan. Nan suka shiga maganar banza. Lokacin da ya shigo ya samu ina ta share gidan. Amsan tsintsiyar yayi, na kalle shi sai na ga kamar ba shi ba. Faɗa jikin shi ne ina ajiyar zuciya ina kuma kankame shi. Sambatar goshi na yi, rungume ni yana shafa bayana. Da yamma na shirya tafiya Islamiyya, da kan shi kai na ko da muka shiga makaranta. Harira tana aji 6 ne, don haka ta tara ɗalibai 'yan manyan aji suka zane ni. Sake kayan makarantar fari ne, yadda suka doke ni da bel ɗin inji shine bulalan kuma da za su dake ni sai da suka toshe min bakina sannan suka buga min katako a kafana. Suna gamawa suka bar ni a gurin. Don haka ko da suka tafi babu wanda ya bi kaina, domin lokacin babu hankali a jikina. Har aka tashi su Asif sun zata na tafi ne don ban cika jiransu ba. Ina zaune a ƙofar gidan ya ga sun dawo bai samu nutsuwa ba don bai ganni ba. Har aka fito sallah babu ni babu labari na.
Sai ya zata ko ina ɗakin umman su ne. Ina shigowa yake tambayar su ina nake, suka ce ba su ganni ba. Abin ya dame shi, don haka ya juya ya dawo gidanmu. Kai hankalin shi ya tashi sosai, na haka ya kuma dawowa ya shiga ɗakin Hajiya Surayya. Ya ɗauko Harira wacce take nuna rashin gaskiyarta a fili. Ina kuka kai min Sutura? Wallahi ban ganta ba. Rintsa idanuwan shi cikin ɓacin rai, domin lokacin da suka taso makarantar ya ga yadda take kallon fuskar shi tana ƙunshe dariyarta. Ya so ya fahimci wani abu, kwashewa ya yi tare da mari tare da shaƙe ta yana faɗa da ƙarfi. Ina kuka kai min matata? Yadda ya yi maganar a haukace duk mutanen gidan suka fito suna kallon shi. Abban shi ne ya zo ya riƙo hannun shi, bai taɓa ganin shi cikin damuwa haka ba. Ya san Amir ya ce baya son sigari, amma yau ganin ƙwallar da suke cika a idanuwan shi ya tabbatar mishi ɗan shi sirrar ta sauya duniyar ɗan shi. Cikin jin haushi Hajiya Kaka ta ce, Annamimiya, za ki gaya mishi inda kuka kai mishi matar shi ko sai ya ɓalla ki? Ina son na bazara haƙarƙari na. Ihun shi ya hana ni sukuni. Shegiya munafuka, sai kuma akan ƙwailar matarka kake min ihu. Cikin masifa ya daka mata tsawa tare cewa, wallahi ko ku fito min da ita ko kuma ba na ƙona gidan nan kowa ya huta. A tsorace ta fashe da kuka domin ya koma mangare ta ce, mun zane da taso muka bar. Rufe ta da duka abban sai tare da tambayar ta, ina kuka kai min mareniya? Tana cikin aji 5, a nan muka rufe ta. Kamar mahaukaci haka ya fita daga gidan, jikin shi yana rawa. Har makarantar tare da abban shi suka shiga bin class din har suka shigo inda nake kwance. Ina son tashi sai na koma na kwanta. Sidira na kuma ɗago kaina na kalle shi dishi dishi. Ina zuwa ya ɗauke ni, na ce mishi wayyo Allah na ciwo. Da sauri suka nufi da ni asibitin, rigar makarantar suka yaga tare da wanke ciwon bayana, sai kafana da suka ɗaura min filasta. Bayan magani aka sa min sannan suka ɗaura min ruwa. Yana zaune a gabana tare da riƙe ɗayan hannun da babu dire, ya saka fuskar shi a cikin hannuna. Yana zaune a gurin har kusan ƙarfe 1 na dare, ni kuma ina kwance rubda ciki. Shafa kaina yake kafin ya kwantar da kanshi a bakin gadon. Ko da na farka zara hannuna na yi a cikin nashi, na fara wasa da gashin kanshi ina murmushi. Ko babu komai shine ƙwarin gwiwa na. Buɗe idanuwa yayi a kaina tare da sake min murmushi, ya haɗa goshinmu. Murmushi muka sake lokaci guda tare da shafa sukar juna. Sumbatar hanci na yi tare da gyara min gashin kaina, yana lumshe idanuwan shi tare da kallo na. Tashi ya ɗauko min abin wanke bakin da kanshi ya min tare da gyara min gashi na. Muna yi yana dariya, bai min magana ba, amma yadda muke zaune kana ganin mu ka san muna cikin farin ciki. Har ƙarfe 7 na safe ya goge jiki tare da kallon ƙirjina yana dariya. Ban fahimci me yake nufi ba sai da ya shafa ƙirjin tare da goga hancin shi a busasshen ƙirjin na yana dariya. Sumbatar nipples ɗina yayi yana dariya. Zaro idanu na yi tare da tura kanshi ina rufe ƙirjin. Ɗauka na yi zuwa ban ɗaki, na yi fitsari tare da alwala, sannan na miƙe zan faɗi ya ɗago ni. Muka fito ɗakin. Kaya ya ware min na gabatar da sallah, shi kam ya ma fita daga ɗakin. Ina idarwa na riƙe ƙarfen gadon tare da tsayuwa zan zauna. Sai ji na yi ya ɗago ni. Juyawa na yi tare da saka mishi hannu a cikin gashin kanshi ina dariya. Zaunar da ni ya yi tare da zama a bakin gadon. Ya kwantar da kaina a kafaɗar shi yana murza zoben hannuna. A hankali har barci ya kuma ɗauka na. Shigowar abban shi da umman sai ya sa shi suka ya tsinshe a baki yana musu alamar su yi shiru. Ƙarshe sai gaisuwar kurame aka yi tare da ijiye mana abinci. A hankali ya ijiye kaina akan filo sannan ya bi bayan su da ke Ummi da direbin gidan take tafiyar ta ta yi, sannan shi kuwa ya shiga motar abban shi. Abba, kar ka damu, duk hukuncin da zaka yanke ba zan maka magana ba. Ni ma da ina da ikon dakatarwa da na yi, sannan kuma batun kasuwa. Murmushi ya yi sannan ya ce, za ka ji su zuwa nan da wani lokaci sun bara. Shi kenan. Allah ya tabbatar da alkhairi, amma yarinyar nan ko za ka saka ta a makarantar kwana ne? Zaro idanu yayi sannan ya girgiza kai tare da cewa, ta zauna a gabana zan fi samun ƙwarin gwiwa na yi komai a nutse. Idan ba ta tare da ni ba ni da wani abin da zan iya yi. Shikenan, Allah ya dafa maka. Amin ya Allah, ya ce sannan ya fita daga motar. Tunda Alhaji Ma'aruf ya ɗauki hanyar gurin aiki yake mamakin yadda sauyi ya zo mishi cikin sauƙi. Halin Amal da zafin neman shi yana ƙara gigita shi. Daga zuwan shi har ya fara ɗaga darajar kasuwar su. Keke napep ko wancan satin aka kuma sarowa. Yanzu abin da yake bashi mamaki shigowa da zai fara yi da motoci daga US, inda ya fara ƙoƙarin buɗe branch a garin Abuja da Kano.
Yaron yana neman ya bunƙasa dukiyar na fitan hankali cikin wata 2 kacal. Murmushi cikin natsuwa tare da yi wa Amin addu'o'in nasara. Ƙarfe 10 na farka da yunwa, haɗa min ta yayi tare da bani ruwa na wanke bakina, sannan na fara sha a hankali yana kallon wayar shi yana kuma kallon na da wutsiyar ido. Ina gama sha ya bani abincin karyawan, ina gama ci ya juya baya wai na hau. Girgiza kai na yi tare da juya mishi fuska na. Sake nuna min yayi na hau naki, a fusace ya juya mu. Na gyara zaman sannan na hau bayan shi, a hankali ya zunguɗa na, na fashe da dariya ina mishi cakulikuli. Ai kuwa kamar zai zub da mu a ƙasa. Na leƙa fuskar shi na ga dariya yake. Wayar shi ya fidda ya shiga ɗaukar hoto. Wani na leƙa fuskar shi sai ya ɗauka, wani kuma na ɓoye fuska na muna dariya har likita ya shigo. Yana ganin mu bai ma kuma cewa komai bai sallame mu. A hankali ya kwashe komai sannan ya kai ya kuma dawowa ya goya ni. Kifa kaina ne a bayan shi ina dariya dan na ga mutane sai dariya suke mana. Motar Gali ya kai ni, ashe ya kira shi ne ya saka ni a baya tare da gyara min zama, sannan ya shigo gaɓar motar suna gaisawa da Gali. Ka yi haƙuri, wallahi na tsani abin da yake faruwa a cikin gidanmu, kuma kaɗan kau da kanka akan Sidira. Haka ne zai sanya ku samu nutsuwa. Leƙa bayan motar yayi ya ga ina wasa da tab ɗin shi, karɓa ya kunna min sannan ya miƙa min. Haka aka yi a yi ta shige-shige har na kuma kawo mishi ya saka min wani game. Ni kuma abin da yake bani dariya da game ɗin ƙarar fashewar abu. Sai dariya nake, ya kuma leƙa ni. Idan zan yi aiki da ƙwaƙwalwa nake ba da zuciya ba. Bana aiki da zuciya don za ta kai ni ta baro ni. Kamar yadda take dariya haka nake son ganin duniyar ta cike da farin ciki. Bana sha'awan kukanta saboda zunzurutun mugunta ka da kiɗan mutum har sai ya daina numfashi. Haba, idan yarka aka wa haka ya zaka ji? Girgiza kan shi sannan ya ce, amma haka zai janyo mata baƙin jini. Ka kawo shawara, amma ka sani idan ta yi baƙin jini a gare su ba laifi ba ne. Asali ma taimako na haka yi, ni ba za ta yi baƙin jini a gare ni ba sai baƙin jini. Har muka isa gida muna musayan yawu da Gali. Sam Alim Emil ya kasa fahimtar abin da Gali yake gaya mishi, kuma shi ma ya manta waye Amir akan abin da yake so. Zautacce ne, baya damuwa da abin da mutane za su ce about. Tunda muka dawo gidan babu wanda ya leƙo gaishe ni. Sai Raliya da Latifa tunda suka zo suka same ni a bayan shi ina cin afal. Ita Latifa bata damu ba dan ta san abin da ya fi haka ma zai iya faruwa. Rakiya da ba ta iya haƙuri ba ne ta shiga barbaɗa su a gurin sauran matan gidan. Kamar ya san abin da yake kawo su, wani lokacin haka za su zo su same mu a tsakar gidan ina wasan da wani abun wanka da ya siyo min ya cika ruwa a cikin shi. Na ɗauki ƙwallon na yi ta buga, yana zaune a gefe yana aikin shi. Sati na biyu da dukar da Harira ta yi min ya ɗauke ni muka yi tafiya. Wani kaya zai saya a Dubai kuma yana son ya turo ta jirgin ruwa. Shine ya ɗauke ni muka tafi. Tunda muka isa ya kai ni wani makarantar yaƙi da jahilci a wurin. Ya yi musu bayanin ban san komai ba, don haka ya kawo ni na yi karatu a nan. Ban san ya suka ƙare ba sai dai ya dawo ya kwashi kayana ya ɗauke ni muka nufi makarantar da yake na kwana ce, kuma shekara 3 zan yi. Tunda ya gama komai ya juya bai kalle ni ba. Ihu na saka tare da biyo shi da gudu, na rungumo shi ina kuka, don Allah kar ka tafi ka bar ni, ka yi haƙuri, ba zan kuma ba, ka maida ni gida, ba zan zauna a nan ba. Juya ne yayi tare da riƙe fuska na sannan ya haɗa bakin mu. Mun jima a haka sannan ya rabu da ni yayi tafiyar shi idanuwa na rufe. Jana matar da za ta kula da ni ta yi, ina kallon tafiyar shi. Amin na kwala mishi kira. Cak ya tsaya yana jin kiran har cikin kwakwalwar shi da zuciyar shi. Wannan shine gatan da zan wasu dara. Wannan makarantar guda huɗu ne a ƙasashen duniya. Akwai ɗaya a England, akwai ɗaya a nan Dubai, sai kuma ɗaya a ƙasar Amurka da kuma India. Na England yana nan a cikin jami'ar Oxford University ne suka ɗauki nauyinsu. Na Amurka kuma jami'ar Harvard University ne suka ɗauka. Na nan Dubai kuma shi ma jami'ar su ce ta ɗauki nauyin shi. Tsarin karatun kamar ƙaramar diploma course ce, amma ta matakin firamare ne. Ya san idan ya kai ta makarantar ba za ta yi abin da ya dace ba, kuma yana da burin cin uban mutanen gidansu a mutunce, dan yana sane da falla mishi kwaɗo da suka yi na sto. Idan ya hukunta su za su iya juyewa a kan Sidira. Dan ya fahimci tun da ya zane ta Harira take hankoron Sidira. Fashewa da sabon kuka na yi tare da riƙe hannun da yake sanye da zobensa ina kuka sosai. Jana matar ta yi tare da za ta kula da ni ta yi zuwa ɗakin ɗalibai. Ɗakin cike yake ɗalibai mata manya kuma. Asalin makarantar an ware ta ne saboda manyan mata da kuma yaran Larabawa da suka girma ba su yi karatu ba. Duk cikin su ni ce karama sosai, don kusan ni ce yarinya a cikin su, domin akwai har tsofin mata. Sannan akwai matasa da manyan mata da kuma 'yan daidai.
Ɗakin mu mu biyar ne, biyu manya ne sosai, wata mata da bata wuce 40 da wani abu ba, sai kuma wata bata kai 28 ba. Ni ce yar ƙaramar su. Tun da ta kai min kaya na gaban gado na tare da ijiye min kayan da zan kwanta da shi, na zauna a bakin gadon ina kuka. Su ba su jin yare na, ni ba na jin nasu, amma ganin yadda nake kuka sosai ta ba su lokacin sallah na yi suka miƙe tare da ni muka fita zuwa masallacin makarantar layin mata. Bayan mun idar da sallah ne muka dawo ɗakin mu, sannan aka kawo mana abinci. Ni irin nawa na ƙasa ta aka kawo min shinkafa da miya, sai ruwan sha da ruwan daɗi. Ban iya ci ba, haka matar ta zo ta fita da shi. Ina kwance a takure na kwana saboda kewar shi, har cikin dare shishsheka nake. A ranar da ya gama abin da zai yi ya kuma juyowa Najeriya abin shi tare da shin ɗamarar yadda zai buga masa rashin mutunci a silale. Ina isuwa ranar Juma'a ya shirya wa Gali da abban shi tafiya zuwa Madina su yi umara da ganin likita. Ranar Monday ta tabbata da barin su garin. Sannan ya kira mai gyara ya ɓalla ƙofar da suka fasa kwaɗon. Ya zauna a plastic chair a tsakar gidan yana zaune da sunglass aka saka ƙofar ƙarfe. Shigowar Ali zai mishi rashin kunya ya ce mishi, kai da tamu da kai, amma ba zan ce maka koyan ba domin na san za mu haɗe a inda na fi wayo. Daga yau kai da 'yan barandanka kar na kuma ganin wani ya zo cikin gidan nan ɗiban abinci don rashin imani. Ku da za ku dafa ku bashi, amma kuka ƙi, sai dai ya ciyar da ku. Da ka rena wa mutane hankali ka hana matarka aiki da su, bai hana a dafa ku zo ku ci ba. To daga yau na yanke, duk ɓarawon da yake sata ma zai fita. Yana gama faɗar haka ya miƙe bayan an gama saka ƙofar, ya juya ya kalle su baki ɗaya zai magana ya fasa. Ya shiga cikin sto ɗin ya ɗiba musu abinci na tsawon kwana 2, shinkafa da kayan amfani. Sannan Magi ya kalli amarya ya ce mata, Magi da kuke ɓata a kwana ɗaya tal shine zan baki na sati 2, saboda ki koyi tattali, ki gane shi wanda ya tara ku yana haƙuri. Ku gode wa Allah su da bata cin abincin ku, da sai kun sha mamaki. Gashi nan ku yi duk abin da ya yi miki. Alhaji Ma'aruf baya nan sai Alhaji Ahmed. Iya cikin gidan nan za ku girka zai ishe ku har a gama na dare. Daga haka ya ja ƙofar ya rufe. Wai zaƙewar na meye ne haka? Ali ya tambaye shi a fusace. Na giyar kuɗi, giyar dukiyar da aka bar min wanda ban kula da shi ba saboda rashin sanin darajar shi. Jiyawa yana kallon yadda Amir yake takawa cikin isa da gadara tare da jin kan shi wani ne. Washe gari haka ya ɗibar musu wake, sannan ya tsaya a bakin ƙofar Hajiya Kaka ya ce, Hindatu. Yadda ya kira sunan cikin isa ya sa ta fitowa ya gyara tsayuwar shi. Waɗancan yaran ki cikin biyu ku yi ɗaya, ko ki mai da su gidan ubansu ko kuma su tattara su bar min gidan. Kai ɗan banza mara mutunci, gidan uban waye za su bari? Dariya yi sannan ya kalle ta ya kuma kallon yaya Hindatu. Kar na kuma ganin su a cikin gidan nan, idan na dawo na gansu zan ba kowa mamaki. Sannan na kalli yaran gidan ya ce musu, tunda ba ku buƙatar karatu, kar na ga wani ɗan banza ya kuma zuwa amsar kuɗin makaranta, hatta da karatu da abin amfani, kuma ganin ku sai na karya kafar mutane. Daga haka ya wucewar shi, bai kuma bin ta kansa bai wuce ya bar gidan. A kasuwa kuwa tara su yi domin su yi mitin, yana kawo masa sabon tsarin shi da zai ci gaba da tafiya da zamani. Suka miƙe tare da cewa ka yi ƙoƙarin inganta abin da muka kasa yi tunda har ka iya ƙara dukiyarka a cikin shi, sannan muna mamakin mutumin da yake zuwa ya kwashi rabon shi, shine yau yake gaya maka yadda za mu yi, ko yanzu ma gina kanka kake. To ba damuwa, amma ba za mu bi wannan tsarin ba. Idan bai maka ba za ka iya neman mutanen da suka ƙware irin ka su fara aiki da kai, mu ba za mu yi ba. Ba dai kasuwancin ka ba ne, sai ka ƙarasa kayan ku. Murmushi sannan ya ce musu, tabbas za ku yi kuskure kuma ni ba zai dame ni ba. Asali ma tsoron kar ku ce na nuna muku ƙarfin iko na yasa na ƙi magana, amma ba damuwa. Tsaki suka yi tare da barin ofis ɗin shi. Bai damu ba dan ya san gobe za su dawo da kafar su. Yana zaune abban shi kira shi akan maganar su, shi kuma yi mishi bayanin abubuwan da yake kai, albarka ya saka mishi sannan ya kashe wayar. Har aka tashi kasuwa babu wani saƙon kuɗi ya shigo. Mai wuce a ranar ya buga takardar ɗaukar ma'aikata masu digiri a kasuwanci da difloma da kuma sashen ajiyar kuɗi ba tare da ya damu ba ya tura gidan rediyon Jigawa. Take aka shiga watsawa labarai ana neman mutane 30 masu kwalin difloma da digiri a kasuwanci da tattalin arziki. Kafin gari ya waye Amil ya samu mutane sama da 100 masu neman aiki, kuma dama yana son ya kai wasu inda yake sayar da motan shi, da haka yana ganin saƙon su ta email address ɗin shi tura musu yana buƙatar su ƙarfe 10 na safe a shagon sayar da keke napep ɗinsu akwai babban ɗakin taro.
Ko da gari ya waye, Amil ya shirya zai fita, ya haɗu da Isa da Sale da Bala. Bai bi ta kansu ba, jikinsu ya mugun sanyi. Dan sun zata zai ba su haƙuri ne ya sa su koma dole, banza ya ba wa ajiyarsu. Yana zuwa ya kira Anam Abubakar dan abokin abban shi, tare suka tsara komai da yadda za a yi jarabawar fidda gwani. A ranar aka fara masa jarabawar, har lokacin shaguna na rufe, bai damu Amil ba. Dan daga baya zuwa ya aka kuma balla kullar aka saka wasu, sannan ya dawo gida. Sai da aka kwashe kwana 7, sati ɗaya, sannan aka ɗebi mutanen da ake buƙata, adadin mutane 40 daidai, sannan aka raba su a ko'ina da albashinsu mai kyau. Sannan ya musu bayanin sabon tsarin da ya kawo, duk abin da za a saya, ko da kuwa na ₦10 ce, sai an shigar da ita ta kwamfuta sannan a baka takardar shaidar biya, kuma sun amince. Ali da mutanen shi ba su yi tsammanin haka ba. A cikin kwanaki kalilan Amir ya kuma dawo da martabar kasuwancin mahaifan shi. Da suna tunanin idan ba su nan ba zai taɓa yi wa kanshi komai ba, ko kasuwancin ba zai tafi ba, sai gashi lokaci guda ya ba su mamaki. Ya fito zai koma gida, ya ga Ali da Faruk sun zo kasuwar, bai ce musu komai ba, ya wuce abin shi. Ganin ya ƙi ko kallon inda suke sa shi karasawa shagon sayar da kayan abincin. Suka shiga da iko za su ɗibi abin da suke buƙata. Masu aikin suka musu koran kare. Jin haushin haka suka fito tare da cewa mu na mu buɗe namu shagon sannan mu gina kanmu. To mai saurare, kada ku manta.